8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19.22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanan labaran duniya. Gwamnatocin sojin Mali, Nijar da Burkina Faso sun kakaba haraji akan kayayyakin da ke shiga kasashensu daga ƙetare, lamarin da ya kawo ƙarshen kasuwanci babu shamuki a tsakaninsu da mambobin ECOWAS. A Mali, shekara guda bayan sanarwar mayar da mulkin hannun farar hula, har yanzu gwamnatin sojin ƙasar bata sanar da ranar zaɓe ba. Wata kotu a Faransa ta haramta wa shugabar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta ƙasar Marine Le Pen tsayawa takara a dukkan zaɓuka na tsawon shekaru 5. To ga labaran kamar yadda suke. Ƙasashen AES da suka hada da Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sun sanar da lafta harajin rabin kashi ɗaya daga cikin 100 akan dukkanin kayayyakin da ake shigar da su cikin ƙasashensu daga ƙetare. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ranar Juma'ar da ta gabata, ƙasashen na AES suka amince da fara karɓar harajin, wanda suka ce ya fara aiki nan take, sai dai ba zai shafi kayayyakin agaji na jin kai ba. Tuni dai masu sharhi suka alakanta matakin ƙasashen da yunkurin samar da kuɗaɗen shigar da suke buƙata domin ƙarfafa ƙungiyar AES da suka kafa don tsayuwa da kafarta ta fuskar tattalin arziki bayan da suka fice daga cikin ECOWAS, ƙungiyar da ita ma ke da tsarin karɓar harajin na rabin kashi ɗaya a kayayyakin da ake shigarwa cikin mambobinta daga waje. Wannan mataki na Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ya sauya tsarin yarjejeniyar cinikin bai ɗaya da ta shafe shekaru da dama tana amfanar ƙasashen yammacin Afirka a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Lamarin ya kuma daɗa bayyana raunin dangantakar da aka samu tsakanin ƙasashen na AES da sauran tsaffin ƙawayensu na yankin yammacin Afirka.
Jagoran gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya yi afuwa ga sojoji 21 da aka kama da laifin yunkurin kifar da gwamnatinsa a shekarar 2015, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ruwaito. Tun a shekarar 2022 ƙasar da ke fama da rikicin ta'addanci ke ƙarƙashin mulkin soji, biyo bayan jin mulki da Captain Traore ya jagoranta. A watan Disamba shekarar ta gabata ma Traore ya sanar da afuwa ga masu daga wasu mutanen da aka garkame bayan da aka same su da yunkurin kifar da gwamnatin Blaise Compaore a shekarar 2015. A ƙasar Mali, shekara ɗaya kenan cur bayan da aka bayyana ko kuma sanar da mika mulki da gafarar hula. Dai yanzu har yanzu sai dai ya zuwa yanzu ba a bayyana ranar zaɓe, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ba ta bayyana ranar zaɓe ba, kamar yadda za mu ji a wannan tsokaci.
Nous sommes toujours dans l'impasse. Il n'y a aucune volonté de ces autorités d'aller vers le retour.
Har yanzu muna cikin tsaka mai wuya, domin kuwa sojoji ba su da wani shiri na mayar da ƙasar kan tsarin mulki, don hakan ba za ta biya su ba. Ana ci gaba da tauye 'yancin mutane. Jami'an tsaro na garkuwa da duk masu sukar gwamnatin mulkin soji. Ranar 26 ga watan Maris na shekarar bara shine wa'adin ƙarshe na miƙa mulki ga farar hula. A halin yanzu babu wata doka da ta tabbatar da tsawaita wa'adin miƙa mulkin. Kawai ana mulki ne da bakin bindiga, kuma jama'a na jin jiki. A baya, al'ummar Mali sun yi imani da kyakkyawar fata ga hukumomin riƙon ƙwaryar. Amma a yau, mutane sun gaji da alkawura da ake musu ba tare da mutunta su ba. Suna fakewa da tsaron yankunan ƙasar don dawwama akan mulki. Alhali sha'anin tsaro gara jiya wa yau, kuma za a iya shirya zaɓuka a hannu guda ana ci gaba da tabbatar da tsaro. Al'amari ne na dogon zango. Abu mafi mahimmanci shine maido da ƙasar turbar tsarin mulki da kowa yake buƙata.
Il est plus qu'urgent d'établir l'ordre constitutionnel souhaité de tous.
Fassarar kalaman Ismail Sako kenan. Gwamnan jihar Kano a Najeriya, Abba Kabir Yusuf, ya buƙaci a hukunta waɗanda ake zargi da laifin kisan wasu matafiya 'yan asalin jihar su 16 a garin Uromi na jihar Edo a kudu maso kudancin ƙasar a bainar jama'a, tare da biyan iyalansu, watan biyan iyalan waɗanda aka kashe diyya. Gwamnan ya mika wannan buƙata ce yayin da gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya ziyarci Kano a jiya Litinin don jajantawa al'umma akan abin da ya faru. Ziyarar tasa na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da aka yi jana'iza tare da binne gawarwakin waɗanda aka kashe a Uromi.